Mun da matata ku kawo mota.
To an gama mai gida. Sai oga za mu shiga.
Na sake ki.
Ashe haka kake mayaudari azzalimi, da na san haka zaka mu wallahi da ban sanar da kai wace ce ni ba. Ni da ina farin ciki na sanar da kai kake ta magana Amina Amina tana zuciyarka, ashe ƙarya ce? Ƙarya ne wallahi, ka ci amana na Adam.
Adam, yau ne wa'adin da Alhaji ya ɗiba maka. Don haka mun zo ɗaukar matar mai gida.
Yanzu Adam wani ne zai sa ka sake ni? Gaskiya baka kyauta min ba, na bar ku da Allah.
Amina.
Bakin aure.
Aunty Zuli, plan ɗin da muka shirya burinmu ya cika ya kammala. Adam dai ya saki Amina. Yanzu na sa su Dimba su ɗauke ta su kai ta can ƙauye wajen malamina domin ta samu ɗan nutsuwa.
To masha Allah. Alhaji, burinmu ya cika, saura kuma ka cika alkawarin da ka yi mu.
Aunty Zuli kenan, kin san ni bana magana biyu. In na faɗa abu ina cika alkawari. To ni matsala ta batun iddan nan ne, sai ina ganin yayi tsayi. Shine kawai matsala ta.
To Alhaji, iddan nan ma ai in ka ce baka buƙata sai a dawo maka da matanka gidanka.
Aunty Zuli, kina burge ni ba don kowa ba, kina iya fuskantar abin da nake so. Godiya nake.
Wannan gaskiya ne Alhaji. To amma kai yanzu meye tunaninka?
Yauwa, kin zo daidai wajen Aunty Zuli. Kawai abin da nake so, idan Amina ta zo kar ta sake fita daga gidana. Babu inda za ta, in so samu ne ma ki zo ki rinka zama tare da ita. Shi ne buƙata ta kawai.
To shikenan Alhaji, in dai wannan ne ai baka da matsala.
Godiya nake Aunty Zuli. Na gode.
Suleiman.
No?
Tarkon da na ɗana domin kama Adam ban yi nasara ba, domin kuwa ya kubce. Na kira shi domin ya zo ya same ni, amma sam bai zo shi ba.
What? Yanzu kana nufin kuma ya wargaje kenan?
Na yi mashi ƙarya Da sunan tsohuwar matansa domin ya zo ya same ni. Amma kuma sam sam bai zo shi ba.
Okay. Okay.
Na tuna. Yau ne sati ɗaya da Alhaji ya ba mu Adam ya saki Amina. Bari na gida na bar Alhaji yana shirye-shiryen zai sa Adam ya saki Amina. Na tabbata yanzu Adam ya riga ya aiwatar. Saboda haka zan yi amfani da wannan daman daga lokacin da su Demba suka ɗauko Amina daga gidan Adam, zan yi duk yadda zan yi sai na karɓe ta daga hannunsu. Kaga daga nan babu wanda zai sake gani na da Amina. Wallahi, tallahi, na rantsi da Allah. Yau sai na karɓi Amina a hannun su Demba, kuma sai na gudu da ita yau ɗin nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yanzu a matsayinki na ƴa mace, aka haɗa baki da ke ana tozarta ƴa mace. Ƴa macen ma da kike kirari cewa ƴarki ce, saboda son abin duniya. Tir da irin halinki.
To ai Allah wadanmu zaki ce da ni da ubanki.
Kai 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 kai. Wallahi ba don ina tunanin duk abin da kika faɗa mahaifina ne ya jawo mana ba. Wallahi da sai kin sha mamaki.
Ashe kin san halin mahaifin naki.
Ki daina sa sunan mahaifina a cikin maganan da muke yi ni da ke, sheɗaniya kawai.
Ke da kike da babban sheɗan a gidanku? To ai babu yanda kika iya da ƙananun sheɗanu.
Haka kika ce? To in kin isa ke ƙaramin sheɗaniya ce, ki jira ni bari in je in zo.
Yarinyar nan fa ban san miye nufinta ba, ban san da me za ta fito ba, kun ga? Bari in gudu.
Halo? Eh wallahi ka ganni nan na zo wurin Dauda ne mai wanki da guga. Na ma zo ban same shi ba. To da Allah ka dai yi sauri don ni ma yanzu ina so in tafi wani gurin. Yau. Adams, wai ya na ga duk kayi shiru ne, me yake faruwa ne?
Wallahi Shehu, aure na yi.
Aure? To kana nufin auren ne ya ramar da kai haka ko me? Wai ma tsaya. Ta yaya za a yi ne a ce kaya aure ni ban sani ba?
Auren sati ɗaya na yi. Kuma yanzu abin da nake so ka sani Shehu, a halin yanzu wallahi na sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Adams, kar ka manta fa, kai ne kullum kake min faɗa akan abubuwan da nake yi ma Asma'u matata. Sannan kai ne kake bani labarin gararin da ka shiga fa akan aurenka na baya. To lallai kuwa in dai kai ne kai haka, ashe kai ma baka ɗauki darasi ba ke.
Ba za ka gane ba ne Shehu. Shehu, ni fa yanzu bari in fito maka a mutum in faɗa maka gaskiya. Auren kisan wuta muka yi da ita.
La haula wala quwwata illa billah. Adams, yanzu da iliminka Da hankalinka a ce an haɗa baki da kai an yi auren kisan wuta, kuma bayan ka san wannan abin da kai a addinance ma haramun ne?
Ƙwarai kuwa Shehu. Wai a koma wani abun da baka sani ba. Ka san ko matan Alhaji Zanna ita ce mata ta Amina da na shigo garin nan don in neme ta. Wallahi ban taɓa tunanin Amina ce a gidan Alhaji Zanna ba. Duk da cewa ta yi ta gwada min wasu halamu wanda zan gane ita ce, amma ban gane ba. Kai, kai cuna.
What? Amina fa kace, Adams. Dama tuntuni ka san da hakan, amma ka kasa ɗaukan matakin dawo da matarka? Kuma gashi yanzu sai da damar ta same ka zaka sake sa ƙafa ka yi fatali da ita?
Na sani Shehu, amma auren matan Alhaji da ne shine kaɗai mafita a rayuwata.
Wai tsaya, tsaya da Allah. Ni fa ban fahimce ka ba. Wani irin mafita ne tsakaninka da ita?
Sannan kuma sakin mata Alhaji da ne shine kaɗai mafita da ni da ita.
Dakata Adams Allah. Dama ba ka son ta ne ka aure ta, kuma har za ka yanke mata wannan tsatsauran hukuncin a sati ɗaya?
Shehu, na san komai, da sani na na sake ta. Domin haka shine kaɗai mafita a gare ni. Don na san wayan Alhaji Zanna. A wannan lokacin idan ban sake ta ba, Alhaji Zanna yana iya sa su Demba yaran nasu ba imani ba ne ba da su, suna iya hallaka ni daga ni har ita.
Kaga, ni fa na rantse maka da Allah, idan ni ne ko? To wallahi sai dai da ni da shi kowa ya mutu wallahi, dan na rantse da Allah ni baran sake ta ba. Haba, haba, abinda ka daɗe kana nema?
Alhaji Zanna, ina so ka sani daga yanzu duk wata tsoron da nake yi, duk wani girmama ka da nake yanzu ya riga ya ƙare. Zan tinkare ka, koma me zai faru sai dai ya faru.
To.
Bakin aure.
Kaga Diesel, faka anan. Ka faka na ce! Gashi, me ya faru?
Mai gida, ta je illata ka ne, shine na mantar mata.
Shit! Gashi.
Mai gida.
Garin ya haka ya faru?
Mai gida, na ga za ta illata ka ne, sai ya sa na mata hukunci daidai da abin da ta tashi aikatawa.
Shit! A jikin waye ta zara wukar?
Mai gida, a jikina ne.
A jikinka? Gashi, ba matakin da ya kamata ka ɗauka ba kenan. Domin ka san akan wannan yarinyar, da ni da ku Alhaji idan ya samu labari zai iya kashe mu gaba ɗaya.
Mai gida, haƙuri ba adadi, kuskure aka samu, hakan ba zai sake faruwa ba.
Ba na so ka sake maganan kuskure, domin ni ban san ta ba. Hello Suleiman. Kana ina ne?
Ba shi ba ne, abokinsa ne. Ya bar wayan a nan wajen, yanzu ya fita.
Ok, to don Allah ina buƙatan ganin ka yanzu. Kai ɗin da Allah ka same ni a nan wajen hanyar Dujuma.
Lafiya kuwa? Me ya faru?
Kar ka damu, sunana Demba. Babban yaron Alhaji Zanna, mai gidan Suleiman.
Ok. To shikenan, ina zuwa.
To shikenan, sai ka zo.
Hello Sumayya. Mutumin da bai ma san meye hakkin aure ba, shi son Amina kawai ya rufe mishi zuciyan shi. Kin ganin nan, ni damuwa na in samu ya biya min umaran nan. Idan na tafi ma, ba ma sai ya sake gani na bare ya yi min wani zancen Amina ba. A'a. Alhaji, sannu da fitowa.
Yawa.
Na yi Ya aiki?
Lafiya, na gajiya. Lafiya kalau.
Sannu da zuwa, ka fito kenan.
Eh, na fito, ya aka yi?
Dama Alhaji na zo ne in yi maka tuni akan maganar tafiya umaran nan da kai alƙawari, na ga lokaci yayi ana ta tafiya.
Ke da Allah dakata, Zulai. Duk abin da yake faɗa a waya na ji duk kirin kalmomin da yake faɗa. Ko kin ɗauka ban je ki ba ne?
Alhaji, yau Zulai ma ka ce babu wani girmamawa. Babu ma anti Zulin, ko ka manta ni mahaifiyar matarka ce.
Duk rashin mutuncin da kika zo kika yi a gidana da ke da 'yata Maryam, duk na ji, har da zagin iyayena da kika yi.
To Alhaji, ai ba laifina ba ne ba, ita ta fara.
Abin da zaki ce min kenan? Kin ga, ki tashi ki bar min gidana, kuma ba na so in ƙara ganin ki kin zo gidana. Idan kika zo duk abin da ya faru da ke kika saya.
Alhaji, abin ya kai har ga haka ne?
Ya wuce gaban haka. Ba za ki fita ba ko? Ina zuwa.
Waye Demba? Demba gani.
Ina Suleiman yake?
Bayan kun yi waya, Suleiman shine ya turo ni.
Na so a ce shi ne ya zo da kansa. Gaskiya akwai matsala.
Matsala? Me ya faru?
Amina ce ta mutu.
Amina? A garin ya Demba?
Ta cire wuƙa a jikin yarona. Tana neman rayuwata. Shi ne kuma gashi ya ga ba zai iya haƙuri ba. Shi ne ya ƙaddamar mata.
Gaskiya akwai babban matsala. Domin kuwa na san muhimmancin Amina a wajen Alhaji Zanna. Na san muhimmancin Amina a wajen Suleiman. Na kuma san muhimmancin Amina a wajen Adam.
Adam kuma?
A bar maganar nan. Yanzu ku zo ku yi gaggawan barin nan wajen. Zan san yadda zan yi da wannan lamarin.
Mu tafi mu bar maka ita a hannunka.
Ku yi abin da ya ce kawai.
Shikenan, za a yi hakan.
Abokina Suleiman, yau damar ka ta samu.
Hello?
Hello Adam, kana ina?
Mai masani, ba kace ba za ka sake kira na ba? Me kuma ya faru yau kake kira na?
Yanzu ma kamawa ta yi.
Ban fahimce ka ba.
Ka zo, ga matanka nan ta yi hatsari. Tana nan a kwance cikin jini.
What? Amina? Ta hatsari a ina?
Ka zo da sauri, ka zo nan wajen hanyar Dujuma.
Shikenan, shikenan, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu nan, ga nan zuwa.
Okay.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hajiya Asma'u Ilyasu Manu, CEO ta Faiz Global Resources Nigeria Limited. Ina muku barka da wannan lokaci. Na zo muku da abubuwa daban-daban wanda ba ruwanki da shan magunguna na mata. Mai ya lalata miki jiki, ya mayar miki da kalan ki kika zama kala biyu. Gobe wannan kurji ya fito miki a fuska. To fa ga dama ta samu. Ina maza masu jin nauyin jikinsu, ka je ka dawo daga gurin aiki, jikinka yayi nauyi, kasala ya kama ka. To ina da wani specialty na herbal wanda zai maka maganin maiƙon da ka ci, wanda zai maka maganin basir, wanda zai saka ka kuzari, kai har da zamantakewa na auren ku tsakaninka da kai da matarka. Ina maza masu son su ci yaji, wanda idan ka ci yau sai ka da ka zo ka mun godiya saboda amfanin shi a jikinka. Yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin maiƙo. Na mata, kin taɓa kanki kin ji wari, to akwai turaren gashi, sannan akwai humra na zafi ne wannan humra, lokacin sanyi ma akwai nashi daban. Sannan akwai body spray na maiƙo, akwai magani wanda zaki saka, turare ne kuma magani ne, zaki saka shi a cikin ruwan wankanki, wanda a koda wani lokaci idan kika fito daga bayan gida sai mai gida ya baki kyauta. To ina mata, ga dai shampoo ɗinmu. Wannan shampoo idan kika yi amfani da shi yana sa laushin gashi, yana hana karyewan gashi. Ga conditioner ɗin shi a haɗe. Sannan ga manki wanda za ki riƙe a haɗe da shampoo ɗinki, ki tafi da shi salon a wanke miki kai. In kuma namu salon ɗin za ki zo, dama mun riga mun saba amfani da shi. Sannan ga oil, shi kuma wannan oil ɗin amfanin shi za ki dinga oiling ɗin kanki, yana maganin karyewan gashi, yana maganin dandruff, yana sa baki kai. Har idan mace ko budurwa ko ƙaramar yarinya aljanu suna yawan bige ta, to za ki dinga yawan shafa mata a kanta, to insha Allahu zai mata magani. Domin wannan mai yana da sinadari da yawa, herbal ne, abubuwa ne natural, babu chemical a ciki. Wannan kuma ki dinga yin kitso da ke da yaranki da a ciki da shi. Mahaɗinsu wannan haka suke, haka muke siyar da set ɗinsu. Wannan hair cream treatment, wannan treatment oil, watan na Faiz kenan. Kowanne da nashi amfani. Amma yar uwa, zan so idan za ki yi amfani da shi ki haɗa su duka haka. Wannan ma maza za su iya amfani da shi. Ni product ɗina ba namiji, ba mace, ba yaro, ba ƙarami, kowa zai diga zai yi amfani da shi. Kai ko jariri ne aka haife shi yau za a iya mishi amfani da shi because babu chemical a ciki, abu ne natural kuma na Islamic a ciki, kuma abubuwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu yi amfani da shi domin samun warakanmu. Kun san cewa muna da abubuwa da dama wanda ya kasance warakanmu amma ba mu san shi ba. To ilimi ne abun. Shi kuma wannan da kuke ganin shi feminine wash ne na mata. Wannan asalin natural ne, babu chemical a ciki. Wannan mun haɗa dukkan wani abun da malaman sunna suke cewa a haɗa a ciki, mun haɗa shi ne guri ɗaya. Wannan kuma oil ne. Ina ga maza masu bushewan jiki, kullum fatarka tana nan da tauri, wannan maganin ka ne. Idan kana shafa shi fatarka za ta yi laushi, ko in kina shafa shi ko ka shafa wa yaranka. Ga kuma sabulu na yara. Wannan yaro ko yau aka haife shi za a mishi amfani da shi. Magunguna ne a ciki wanda yana maganin amakyakya, yana maganin kurga na yara.
Kuma sannan an haɗa dukkan da wasu irin kora ko saɓa na yaro, duka zai mishi amfani wannan. Sannan wannan sabulunmu ne na mata har da maza. Kowa zai yi amfani da shi. In kin so, ɗan shekara 3 zuwa 5 za ki mishi amfani da wannan. Magidanci zai yi amfani da wannan. Mace za ta yi amfani da wannan. Kowa kalan fatan shi zai fito. Babu chemical a cikin sabulun nan. Gashi nan natural ne. Sannan wannan man shafawa ne. Namiji zai yi amfani da shi. Mace za ta yi amfani da shi. Yara za a shafa wa yara. Wannan tea ne, ganyen shayi ne, ko mu ce faudan shayi. Ba Lipton ba ne a ciki, gari ne a ciki. Wanda idan ka sha shi, ke mace akwai hanyoyi da dama wanda zai miki amfani. Kin huta da neman maganin mata. Namiji kuma ka huta da neman maganin zamantakewan aure. Sannan bayan haka zai ƙara maka kuzari, zai muku maganin typhoid da hawan jini, duka duka yana irin wannan magani, sannan har da yara. Ga masu buƙatan kayanmu, muna bayar da sari daga nan cikin gida har zuwa ƙasashen waje. Nesa ta zo kusa. Ga adireshinmu: Ukur, Jos South Local Government, Unguwan Doki, Behind Bamdis, Plateau State. Ta inda za ku iya samun mu a WhatsApp number mu 07066793368, ko ku kira mu direct 07086870500. Sai kun zo.
Barka da zuwa, Adam. Na san baka sani ba. Sunana Malam Masani.
Ina Aminan take? Ina take? Me faru da ita? Me ka mata haka?
Barka da rana, oga.
Yawa officer, sanu, ya aiki?
Ya na ga zufa kake haka?
A kawai dai ka san ana zafi rana ne, ko motar kaga ba AC, da shike motar talakawa ne.
Ok, to so ka buɗe mana boot.
To ai ba komai a boot ɗin fa, officer. Ba komai.
Ano, kar ka damu, so ka buɗe mana, aiki ne.
To. Amma dai ba dai komai dai.
Kai malam, waye ne? Ka fito ka buɗe mana mota.
To, ba damuwa.